Ne kamar yadda mata za ta yi mijinta biyayya. To haka ake nufi kenan. Ma'ana duk abin da bai saba wa Allah ba za ka bi, tunda dama ka'ida ne. Jiya mun karanta, malam Yalari yana faɗin cewa la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, kamar yadda aka faɗa. To dama yanzu tunda an tabbatar din salihi ne, to ba a da wani kokonto akan sala'arsa. To yanzu kawai bibiyar da yanda ake bi a samu albarkan ne, shine Maulana Shehu Ibrahim yake gaya mana. To ya ce ma dama ghairuhum bi qalbi, matuƙar kana jin wani shehinka a zuciyarka, matuƙar kana ganin wani mai renon kan nan a zuciyarka, wannan likitan da ke baka maganin gyara zuciya, matuƙar kana ganin wani shi, ma'ana kana ganin kamar shi ba komai ba ne, ko ka rena shi, ko kana kamar bai isa ba, ko kana kafi shi karatu, ko kana kafi shi tafiya. To in dai haka ne, to maza shau ya ce la yanalu ma'rifatul maula, sam kai ba ka samu ilimin da ake nufi na sanin Allah ba. Abin da ake cewa ilimin ma'arifat, kai ba ka same shi ba. Kamar yadda dama ake faɗa, ita ɗariƙa hanya ce ta Allah da ake bi dan Allah. Shi sufanci ko kuma sha'anin yardar Allah ba wani abu ba ne da yake da mu'amala ta zahiri da za a gane. Abun ba nasaba ba ne, abun ba tarin karatu ba ne, kuma ba rashin karatu ba ne, abun ba jahilci ba ne, kuma ba ilimi ba ne, abun ba dukiya ba ne, kuma ba talauci ba ne, abun ba rashin shigan sifa mai kyau, ma'ana rashin sa kaya mai kyau, ko ka ɗauka don baka sa kaya mai kyau ba ko da kai na Allah, ba daga nan ba ne, kuma ba daga sa kaya mai kyau ba ne, duk ba kuma iya wa'azi ba ne ko iya magana, ba kuma rashin iya wannan ba ne. Shi kawai abu ne a zuciya, abin da Ubangiji rabin da ta kimsa ma a cikin zuciyarka, to abin da za a ga kana aikatawa shine abin da za a maka hukunci da shi. Umirna bi zawahir wala ya tawalla sara'ir. Mu an umarce mu da zahiri, Allah shi ya san baɗini. To shi sufanci gaba ɗaya kwaikwayo da koyi da ɗabi'u manzon Allah ne. In ka ce kai sufi ne, to ana nufin wanda ya miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah, wanda bayi da nasa sai na Allah, wanda duk abin da yake koyi ne da annabi cikin abin da za a iya koya, kullum ana ganin shi wannan aikata. To ba ka zo ka sauka daga shari'an Allah ba, ba ka sauka daga shari'an shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, ka ce kai sufi ne. To don haka matuƙar kana jin wani shehin ka a zuciyarka, to ba za ka samu ilimin ma'arifa ba. Haka Maulana Shehu ya ce aqulu, ina faɗin wannan bircijal, ina faɗan wannan maganan kai na tsaye cikin sakankancewa da ƙarfi, ina ƙarfafa wannan magana. Matuƙar ka jin wani shehin ka a zuciyarka, to ba za ka samu sanin Allah ba. Na'am.
Wa kun ma'a sheki dawama.
Shehu ya ce wa kun ma shekhi dawaman, ka zama tare da shehinka, ka dawwama tare da shi. Likitanka ne mai baka magani, in ka daina zuwa gun shi, wa kake da shi da zai baka maganin? Na'am.
Tarbahu.
Za ka samu rabo in ka zauna tare da shi, za ka zauna da na rabo, zama da na Allah. Yawwa, zama man jalasa janasa, wanda duk ya zama da na Allah, to shi ma zai zama na Allah. Na'am.
Wa kun muhibban.
Wa kun muhibban, ka zama masoyin wannan shehin naka, wa miƙan, miƙaƙƙe, tacaccen masoyi, wa tublihu, zaka samu rabauta, zaka rabauta in ka ne masa soyayya. Ƙa'ida, in ka zama masoyi, to shi shehi dama abin da ake kwatantawa, in ya cika wannan sharuɗan, to magajin manzon Allah ne. Ana koyan ɗabi'u da halayen annabi a tare da shi, ana faɗan aqwalu rasulillahi, ana koyan af'alu rasulillahi tare da shi. To duk shehin da ya cika wannan kamala, ya cika sharaɗin, to wajibi ne ka zauna tare da shi in kana neman ƙaruwa. In kuma kana son ƙaruwan da gaske, sai kai masa soyayya, irin soyayyan nan miƙaƙƙiya, tacacciyar soyayya. Wannan muna gani ko duk wanda ka so shi, kun qad ahabbtuhu hatta arani kuntuhu, ko shi ya ce na so shugaba sallallahu alaihi wasallam sai da na zama inda kaman ka ce gani ga shugaba. To haka ne yanzu ko a zamani, duk wanda kana, duk abin da kake so sai ka zama abu. Yanzu akwai wanda in an kira sunan wata kawai ya san da shi ake, saboda me? Wai shi masoyinta ne. Akwai wanda shi in an kira sunan wani abu kawai ya san da shi ake, wai shi masoyin abun ne. Akwai wanda sunan dan ƙwallo za a kira, yanzu daga an kira sunan wani ya san da shi ake, wai masoyinsa ne. To kowa yana da masoyi, ko kullum wa lailahu, kowa yana da masoyi. To don haka kai ka samu wannan jagoran ka din, malamin ka da zai koya maka ɗabi'u da halayen annabi, ka zama shine masoyinka, to sai ya zama kara wata, saboda wanda ya riƙe na Allah, to shi ma zai zama na Allah. Na'am.
Bi kadri ma tuhibbu.
Shehu ya ce ga wata magana, bi kadar ma tuhibbu tanalu, Gwargwadon yanda duk kake son wannan murabbin naka, to tanalu amdaduhu, haka zaka samu madadinsa, ko?
Na'am.
Irin yanda kake son sa, to irin sirrinsa da albarkarsa da zaka na samu kenan. In ka so sa ya takaitacciyar soyayya, kamar yadda bayan Allah suna siffanta hadaran waliyai ne da hadaran manzon Allah. Su dama waliyai ba su da wani aiki sai haƙiƙa Muhammadiyya, su khadiman hadaran manzon Allah ne. To in ka so annabi, in ka so annabi irin soyayya tacacciya, ka so annabi fiye da iyayenka, ka so annabi fiye da ƴaƴanka, ka so annabi fiye da matanka, ka so annabi fiye da dukiyarka, ka so annabi fiye da duk abin da ka mallaka, to adadin san da kake wa shugaba sallallahu alaihi wasallam, adadin kusancinka da manzon Allah. Ko man ahabbani khana ma'i fil janna, wanda duk ya so ne, in ji shugaba, to adadin san da kake masa, adadin kusancinka da shi. Almar'u ma amana habba, ko in dai kana so, to zaka tarayya da wanda kake so. To dan haka gwargwadon san da kake ma shehinka, gwargwadon sirrinsa da madadinsa da zaka rinka samu kenan. Amda qaumu hadha qalu, shi ya ce wannan magana da na faɗa ba magana ta bace, magana ce na manya manyan akabirul auliya, manyan ulama, su ne suka faɗi wannan maganganun, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Na'am.
An fi ɗarikan ta.
Shehu darifan, Shehu ya ce an fik darifan talidan fi dalabi ridahu. Shehu ya ce ka ciyar da dukiyarka sabuwa da daɗaɗɗiya, ma'ana da daɗaɗɗiya da tsohuwa, fi dalabi ridahu, dan neman yaddar wannan waliyin naka. Albarkatu tushtara, ko haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce albarka sai yadda ake. In kai wa malami hidima, to kar ka ɗauka wai kayi aikin kawai ko ka taimake shi, kanka ka taimaka. Ba malami ba kawai, duk wanda ka taimaka a cikin al'umma manzon Allah, ko ba musulmi ba ne, kanka ka taimaka. Bare wanda ya zama malami ne, bare mai renonka a hadarar Allah, wanda kullum yana riƙe da takwabin shaidan a hannunka, kullum yana riƙe da takwabi a hannunsa. Duk inda shaidan ya zo zai ce ma yi zikiri, duk inda shi yana kore maka shaidan ne, yana kore maka. To dan haka, dan neman albarkarsa, ka ciyar da dukiya ka tsohuwa da sabuwa. Shi ya ce babir, ka yi gaggawa, in ashara, in yi maka nuni ga wani abu yana so, to ka yi, tusib, za ka sadu. Duk abin da kake nema na saduwa da Allah da annabi din, in kai masa hidiman za ka samu. To alhamdulillah, za mu tsaya a cikin wannan littafi haka. Allah saka wa Shehu da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima.